Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'i mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, mun kama su akan Club Road bayan suna tafiya akan wannan mashin da suka ɗauko hayansa na Ofe, suka tare wata baiwar Allah akan hanya a cikin Adaidaita Sahu, suka yi mata ƙwace na jaka, wanda zan je gaban su ku ji sunayensu da kuma daga ina suke da kuma cewa yaushe suka fara wannan aika-aika, da kuma dama tuni kun daɗe kuna ƙorafi akan yadda ake yawo a jihar Kano ake ƙwacen waya. Allah ya ba mu nasara, su ma mun kama su. Akwai waɗanda muka kama sun tare ɗan agundi a cikin wannan satin, ranar Asabar, ranar 3 ga wata, wanda gaba ɗayansu su 31 mun gurfanar da su a gaban kotu. Su ma ga su, za mu je domin ku ji irin abubuwan da suke yi. Kai, me sunanka?
Sunana Salisu Abdulkarim.
Salisu Abdulkarim, shekarun ka nawa?
25.
A wane unguwa kake?
Kwana 3.
Kai kuma me sunanka?
Abubakar.
Abubakar wa?
Suleiman.
Shekarun ka nawa?
25.
A wane unguwa kake da zama?
Kwana 4.
Wannan mashin da nake gani a ƙasa na waye?
Na wani mai mashin ne, Ofe ne.
Ofe, me Ofe?
Ofe ne wanda ake ɗaukowa haya.
Nawa kuka biya kuka ɗauko haya?
A'a, sai an koma ake biya dama. Duk awa ɗaya ana biyan.
To yanzu a taƙaice ba mu labari, ga ku a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, me kuka yi aka kamo ku?
Jaka muka karɓa wata mata. Muka wartar mata, muna tafiya a mashin ɗin nan muka warta muka gudu.
Akan mashin nan?
Eh.
To me yasa kuka aikata wannan aika-aika?
Wallahi kawai shaiɗan ne ya mana huɗuba muka ɗauka.
To ku buɗe jakar mu ga me a ciki. Ku fito da shi ɗaya bayan ɗaya, tunda ku ne ɓarayin ko? Su waye suka sata?
Mu ne muka sata.
Da kai da wa?
Ni da Abubakar.
To fito da su. Waccan waya ce?
Eh, wayar wannan da aka sace.
To. To duka a cikin jakan?
Eh.
To tashi tsaye. A kun sani dama mutane sun daɗe suna kuka da irin ku masu ƙwace akan hanya. Yanzu mun kama ku, kuma ko shakka babu za mu gurfanar da ku a gaban kotu na wannan aika-aika da kuke aikatawa. Shin kai kana da wata nadama ne akan wani abin da kai aka maka?
Gaskiya na yi nadama, saboda dama ni ban taɓa yi ba, har ga Allah, sana'a ta tuƙi.
To amma
Wannan ma kuskure ne ya sa aka yi, kuma in Allah ya so ya yarda ina fatan ba za a ƙara ba in Allah ya yarda, domin na yi laushi.
Kai kuma fa?
Abin da zan faɗa shi ne guda ɗaya. Dama abu ne in baka fara ba dama kan baka so muka fara yi. Babban irin wannan abu da nake fatan hukuma ta mana adalci, in Allah ya da ba ta ƙara kasancewa ba game da irin haka.
To Allah ya kiyaye.
A musamman.